Ta'ala wa barakatuh. Kafin na shiga cikin ainihin maudu'in da ya tattara ma wannan guri, zan so a ce na ɗan yi jan hankali kamar abubuwa guda biyu, ko ce ɓangarori guda biyu daga cikin guraren da na ga ko ce na ji Hajiya Atine ta ba da shawarwari a kansu a cikin zantuttukata, musamman ma kira ga mahukunta, sarakuna da kuma masu faɗa aji.
Dan Allah dan Annabi, mu amfana da abin da aka ya tara mu a nan. Tunda ba hira muka zo yi ba, ba kuma bata lokacin mu muka zo yi ba. Mun zo ne don mu amfana da juna. So a yi shiru, a nutsu, a ji abubuwan da za a faɗa.
Na'am. Kamar inda na ce zan yi kira, idan aka ce mahukunta, ba lallai gwamnati kaɗai ne a ciki ba. Mahukunta suna nan iri daban-daban, kamar sarakuna da masu faɗa aji na ƙungiyoyi daban-daban. Zan yi kira gare su ko jan hankali dangane da samar da dokoki masu, idan na yi amfani da kalmar tsauri ban yi laifi ba, saboda a zahirin gaskiya muna ganin yadda aure ko soyayya tsakanin samari da 'yan mata yake taɓarɓarewa kusan kullum a ƙasar Hausa, barin ma a ce garin Kano. Waɗannan dokoki da take batun ana tunanin gwamnati su sa hannu ko su tabbatar da su, akwai su a tsarin addinin Musulunci tun usuli. Malamanmu suna sane, kamar Majalisar Shura da kuma wato hukumar shari'a ta jihar Kano, duk suna sane da waɗannan. Akwai ma fom fom da idan za ka yi aure ya zama wajibi sai ka saya ka cike, an sa maka hannu, an yarda da auren. Amma har yanzu kamar ana tafiya a jahilce. Idan aka giya wa mutum irin wannan kalmar, sai ga kamar an zo da wani bakon abu, wanda kuma wannan shine tsarin da ya dace. In dai aka ce za a yi aure a haɗa wane da wance, ya kamata a samu shaida iri daban-daban, ba shaida na ido ko shaida na kunne kurin ba. Rubutaccen shaida ma yana da matuƙar ma'ana, saboda yanzu duniya ta riga ta yi faɗi. Idan har za ka yi tafiya wasu guraren, sai a ce sai ka cika mai aure sannan za a baka wasu damammakin. To idan baka nuna wannan certificate din na cewar ka taɓa yin aure ko kana da aure ko ga ma'adadin iyalinka ba, ba za ka taɓa samun wannan damar ba. To kar mutum ya yi tunanin kuma tunda ba lallai sai ya kai wannan matsayi ko mataki ba, shi baya tafiye-tafiye, kullum shi yana nan a cikin a unguwarsu ko a garinsu. Yin hakan yana da ma'ana, saboda nan gaba ba a san inda 'ya'yanmu za su je ba. A kira na biyu kuma shine ya kama a gare mu baki ɗaya a nan gurin, tunda cewa aka yi za a yi batu akan tsarinci, a duk da dai an yi amfani da wannan kalmar na tsarince, Hausa ce aka shiga cikin Hausa. A wannan zamani muna amfani da kalmar zance, shi muka fi sani zance, amma za mu iya samun abin da ya bambance tsakanin zance da tsarince idan muka shiga ciki. To kallon mu a nan gabaki ɗaya, iyayenmu mata ku yi haƙuri, na so a ce na ga fuskokin matasa ko 'yan mata su fi ainihin iyaye ko kuma manya yawa a gurin nan, tunda da yawa daga cikin waɗanda suke nan gurin sun tsallake wannan bigiri na zance ko tsarinci, sun ma samu 'ya'ya, sun samu jikoki. Saboda haka ƙananan ne ya kamata a ce an wayar da su akan tunda batu ake na iyaye ke a da, sannan kuma illolin da ke ciki, sai kuma mafita domin a samu maslaha ko kuma gyaran abin a gaba. Idan muka duba, tunda batu ake na ƙarancin shekaru ko 'yan mata su suke batu na zance, kalma ta tsarince idan za mu ɗan bambance su a nawa fahimtar da kuma 'yar Hausar da nake ji ba da yawa ba, zance tsarince a wannan kalma a yanzu ko ce a da babu wani abu kamar haka, ko a ce zance ko soyayya tsakanin samari da 'yan mata. Duk wanda kaga ya tafi tsarincen da ake amfani da wannan kalmar tsarince, to ya tafi neman aure ne, neman aure ya tafi kai tsaye, babu wani abu wai shi zance. Da yawa daga cikin masana ko kuma malamai ma a jami'an suna tunanin cewar ai a lokacin a da, a yanzu ne ake tunanin wani abu wai shi zance. A da su ban sani ba, sun ma yi aure da sunan neman aure, babu batun soyayya. Ba wai ba a son juna tsakanin waɗanda za su yi auren ba ne, a'a, soyayyar da ake nufi a wannan lokacin shine yin soyayya ko gudanar da soyayya ko hirarraki ko zantuttuka iri daban-daban kafin Allah ya kaddara aure. Abin da isa na ce haka shine Tsakanin saurayi da budurwar ba su kaddara za su yi aure ba, a'a, sun haɗu ne da sunan soyayya suke yi. Kowanne daga cikinsu bai sa a ransa aure zai yi ba tukuna. Don haka ne ma 'yan matan suke kula samari tili, samarin ma suna kula 'yan mata da yawa. Amma da a da ne, lokacin da ake batun tsarance, lokacin da shi manemin aure ya tafi yi wa kansa tsare-tsaren yadda zai tanadi iyali ne, ya aura ya ajiye, ba wai ya tafi ya dinga hirarraki iri daban na kin fi kowa kyau a duniya ko ka fi kowa nagarta ba, ba wannan ba ne. A'a, ya tafi tsare-tsaren yadda za a yi ya mallaki matar da zai zauna da ita, ya ji daɗin rayuwarsa, su bauta wa Allah tare, sannan kuma su koma ga Allah tare. Koma ga Allah za su yi a tare shine a samu rabauta duniya da lahira, 'ya'ya su zama nagartattu. Yana ga iya ɗan takaitaccen bayanin ya bambance mana tsakanin zance da kuma tsarince, duk da dai abu ɗaya ne, amma a wannan lokacin ana yin zance ne kamar yadda na faɗa, ba wai don za a yi auren ba, sai idan Allah ya ƙaddarta auren ya zo daga baya. Ɗaiɗaiku ne suke zuwa da manufar na tafi son wance domin neman aurenta, ko kuma to na amince da shi, na kula shi domin in aure shi, ko kuma ya zo neman aure na sai mai aure a tare. Abubuwa da yawa suna zuwa ire-iren haka kuma su faru a hanya a rabu. Kaga saurayi ya yi 'yan mata bila adadin, budurwa ta yi samari bila adadin, wanda a da kafin mace ta yi saurayi uku ta yi aure, wata ma na farko shine mijinta. To ba wai muna cewa lallai lallai ya zama wajibi sai na daɗin ya tabbata ba. Duk abin da ya zo, tunda zamani ya zo da abubuwa da canje-canje iri-iri, to sai a yi ƙoƙari da zamanin a gyara zamanin. Na da ya riga ya zama labari ko hikaya, sai dai a dinga ba mu labarin cewa ai a da an yi kaza, an yi kaza, maimakon su na yanzu su dinga ɗaukar maganar da muhimmanci cewar abin da ya gyara tarbiyyar iyayenmu na da shi ne zai iya gyara namu. To amma saboda wayewa da shiga duniya ta ko'ina, wanda da kafin ka shiga duniya sai ka yawo a jiragen sama ko motoci, amma yanzu a tafin hannunka kana shiga duniya. Abin da mutum bai yi tunanin, inda mutum bai yi tunanin zai je ba, cikin ɗan taƙi kaɗan, mintuna kaɗan ya je wurin har ya dawo, ba a sani ba, saboda yanayi da kuma tsari da kuma zamani da Allah ya kawo mana na kimiyya. Ina fata an fahimci ni da kimiyyar da nake nufi. Kimiyya tana nan kala-kala, ko akan kere-kere ko kuma wayoyin hannu da muke amfani da su. Batu da muke kuma na tsarince, kun ji malama ta yi bayani a ɗazu cewar ta yiwu watakila ainihin wacce za a aka zo gurinta domin neman aurenta, nan ba zan yi amfani da kalmar zancenta ba ko hira, tana kamar nan da muke, shi kuma wanda ya zo neman auren yana can wajen da kuke. Duk da dai tazarar ta yi nisa sosai, amma idan za mu yi la'akari da ya ake a gidajenmu na da, kamar yadda malamai suke mana bayanin makwabtaka, makoci da makoci da sai a samu gida kamar wannan masallacin, kafin a samu wani gidan sai an yi tafiya kamar taku 100 ko 200. Amma yanzu gidajen gashi nan irin namu kutkutkut da su. Idan aka ce ka lissafa gida 40 a da, yanzu za ka lissafa kusan gida 200 a gefen dama, gida 200 a hagu, gida 200 a gaba da baya. Kaga kenan a maimakon gidaje 40 da ake tunani a da a matsayin makotanku, ka samu gidaje fiye da 200, ko in ce fiye da 800 ma. To tazarar ta da da ta yanzu ba za a iya haɗa su ba. A zahirin gaskiya, a da ba za ka ga masu zance ko masu tsarince ko maneman aure tsakanin namiji da mace sun zauna irin zaman sahun sallah, jikin wane na goge da na wane, ko kuma zaman motar haya, duk gaba ɗaya cinya ta gogo da cinya, wanda a wannan zamani a zahirin gaskiya har fiye da haka ana yi. A da idan har zance aka zo, idan a tsaye za a yi, yana nan ɓangaren, tana nan ɓangaren. Idan da garu, yana jikin garin nan, tana jikin garin nan. Ima a waje ne ko a gindin bishiya ko a ƙofar gida, yana tsallaken ƙofar nan, tana tsallaken ƙofar can. Idan ma a guri ɗaya suke zaune, zai wahala kaga mayafinta ko hijabinta ko lullubinta ya taɓa rigarsa. Da wuya, da wuya ƙwarai da gaske. Amma suna jin abin da suke faɗa. Shi wannan ɗan rakiya na tsakiya, kamar yadda malama ta yi bayani, ko mace ko namiji, shi ma kansa duk da bai fahimci Menene wannan shakuwar ko wannan san da ke tsakanin waɗannan mutane guda biyun ba, amma yana jin kalmomin da ake faɗa na magana da ake, tunda ya san menene magana. Idan an tambaye shi ma zai iya faɗar duk abin da aka faɗa, ko da bai kawo su gaba ɗaya ba. To fahimta dai wani abu ne, shi yasa kaga yaro ba zai karya ba, da an tambaye shi ai yayi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Sabanin wannan lokaci, idan mace ta fito ko an zo gurinta, za ta taho sai ta taho da duma guda ɗaya a hannunta. Da duma guda ɗayan nan ba ita kaɗai za ta zauna ba, da shi da ita za su zauna a tare. Zaman ma watakila idan da duma mai faɗi ne, sai kaga an bar gefe nan gefe nan, su suna tsakiya. In kuma irin da duman da ke ɗaukar mutum ɗaya ce, ka gansu dai kusan amanne. Wannan kenan. Abu na biyu ko ce na gaba shine, idan da misali ana zancen da ana ganin juna ko a bainar jama'a, ko su sun san tabbas za a gifta ko a zo wucewa a gansu, dole sai sun kiyaye zukatansu ma ba za ta kawo musu wani abu na shiririta ko sharholiya ba, musamman idan ma mutum ya zo ne da manufa ta arziki, manufar alkhairi kenan, manufar neman aure. Akwai lokacin da na ɗan yi tsare-tsare dangane da rabe-raben zance. Akwai zance na tsaye, akwai na zaune, akwai na ciki, akwai na waje, akwai zancen shimfiɗa, akwai na kan tudu. A cikin bayanai na an fahimci na zaune ko na tsaye, na ciki ko na waje, ta yi watakila wani ya ɗauka da manufar cikin gida ko ƙofar gida, duk ɗaya ne. Akwai wanda ake yi a cikin gidan amma ba a cikin ɗaki ba, akwai wanda ake a cikin gida kuma a cikin ɗaki. Ina fata an fahimce ni. Na ciki da na wajen kenan. Akwai na ƙasa ko in ce kan shimfiɗa, akwai na kan tudu. Wasu suna yi kamar yadda na ambaci da duma ko kuma shimfiɗa ko wani abu. Akwai waɗanda ake akan kujera a falo, gidan masu hali kenan. To duk gaba ɗaya abin da ake so shine lura, a kula da abin da ake yi, musamman ma iyaye ku mata, waɗanda lokutan da ake zuwa zancen nan ba lallai ana zuwa lokutan da iyaye maza suke nan ba ne. Kun ji yadda Hajji Atine ta yi bayanin cewar a ofishinsu idan sun ba da damar yin zance, ga falon da ake zance na ofis ɗin, sannan takan gifta. Shi wannan giftawar yana cikin bayanin da na yi, yana ankarar da su cewar akwai fa mutane a nan kusa, ko kuma akwai mai kula da ku da kula da abin da ake yi. Kuma ko da ba a mai da hankali ba, ba lallai ku fahimci da ku ana kula lura da ku ɗin ba ne. A'a, giftawar zai ɗau hankalinka ko hankalinta a san an wuce. Gidan masu hannu da shuni ko kuma masu halin cewar ba za a yi mun zance da 'yata a ƙofar gida ba, kowa yana kallo, sai an shigo ciki ko sai an shiga cikin ɗaki. Yin hakan ko da ba ke uwa ba ko ƙani ko wa ya zo ya wuce ya je ya dawo, shi ma wannan gyara ne. Idan an fahimce ni fa, har na zo gabar da ake batu na ko neman mafita ko gyara akan al'amarin. Giftawarsu ko wucewarsu zai ankarar da ku cewar tabbas ya kamata a lura ko a kula a san me ake yi. Ba wai kawai a bar ku sasakai shikenan sai lokacin da aka ga ta shigo ko ta ce shikenan ƙanina wane je ka ja ƙofa ko ka rufe, ko kuma shikenan ko ma dai a ji shiru sai da safen an ganta. Akwai gidajen da duk ana ire-iren hakan wanda ba ma fata a ci gaba. Sannan kuma abu na gaba ko in ce na uku shine, idan zan koma na yi tsallake kenan daga ainihin bambance-bambance tsakanin tsarance da zance, na je ga neman ma mafita. Illolin da ke ciki idan na koma tsakiya, akwai illoli iri daban-daban waɗanda idan muka duba illa ta da, idan har za a kira shi illa cewar zancen da bai fi wahalhalun da ke ciki na ɗawainiyar da manemin aure yake yi na nisan zango. Watakila idan aka ce zai nemi aure yana nan Na'ibawa ko in ce 'Yan Lemo, wacce zai nemi aurenta tana Rijiyar Lemo ko Rijiyar Zaki, kun ga tazarar da nisa sosai. To ire-iren waɗannan wahalar wahalolin su ne makamantarsu, su ne ainihin abin da zan iya kira a nawa tunanin illolin da ke cikin wancan. Kun ga ba illa ba ce, sai dai wahala na nisan zango ko sintiri ko yawo ko hidindimu. Saɓanin yanzu kuma kafin yanzu ɗin ma, shi yasa za ga wannan shine dalilin da yasa a bayan Za ku ga yawancin auratayyar ana yi ne tsakanin makwabta ko kuma 'yan uwa. Ku ga ana auren 'yan uwantaka ko auren zumunta a tsakankanin juna da juna, maimakon a tafi nesa, saboda watakila wannan hidimar da yanzu babu ababen hawa.